Sai leda a tambar ƙasa.
Ga saƙon Tudun Wada.
Sai leda a tambar ƙasa.
Kai har na Doguwa.
Sai
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Barhama Musa, haifaffen karamar hukumar Tudun Wada, magoya ɗaya daga cikin magoya bayan shugaban masu rinjaye na majalisar Najeriya, Honorable Alhassan Ado Doguwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Alhamdulillah, zan yi amfani da wannan dama wajen bayyana wa al'ummar karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa da kuma ƙasa baki ɗaya ga dangane da ire-iren irin tagomashin alherin da muka samu kama daga 2019 zuwa yanzu da muka tsinci kai. Alhamdulillah, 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 muna ƙara gode Ubangiji. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya bisa wannan jajirtaccen wakili dan halal, mutumin arziki, irin albarka da Allah ya ba mu, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa. Domin ya kawo mana ire-iren abubuwan ci gaban ƙasa da ayyukan da irin abubuwan da za mu kira su da ayyukan raya ƙasa da abubuwan da za mu ce ya taimaki al'ummar da yake wakilta na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Sai lida a tambar ƙasa.
Dutse ca suke.
Sai lida a tambar ƙasa.
Ta'ala na faɗin.
Sai lida a tambar ƙasa.
Dalawa da Baburi.
Sai lida a tambar
Haka ne, gaskiya ne. Alhamdulillah, kowa ya sani, ko kuma in ce ko da ma ɗan Kwankwasiyya mai jan hula ya san Alhassan Ado Doguwa ya kawo abubuwan ci gaban alheri wanda ba za su lissafu ba a ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, wanda ga su nan ko makaho ma da baya gani idan ya taɓa ko ya ji ƙanshin shi ko ya taɓa ya san abubuwan alherin da aka kawo an kawo su.
Ko yanzu a je akwati ba za ka barewa.
Alhamdulillah. Alhassan Ado ya kawo mana ci gaban da ya shafi harkar makarantu. Ya gina mana makarantu da kowace mazaɓa da ta taso daga cikin mazaɓu da muke da su 21 na ƙananan hukumomin Tudun Wada. Ya gina mana makarantu da asibitoci da ci gaban harkokin kasuwa. Babu abin da za mu ce da Alhassan sai godiya, domin iya wannan abin da aka kawo ya raya mana ƙasanmu, ya kuma raya mana al'umma. Domin babu abin da za mu ce musu sai godiya, domin ina kallon abin a wani mizani ko a wani mataki na ya taimake mu. Domin da abin da aka ce harkar ilimi, harkar kasuwanci, harkar wani abu ne wanda ya shafi ci gaban al'umma ne.
Zancen dodo nake idan ba ku gane ba. Wakili na Tudun Wadar mahar Doguwa bawa. Jini ya zubawa Ado da bai san.
Alhamdulillah. Idan aka duba mazaɓar Tsohon Gari, Sabon Gari, irin su na Ta'ala, irin su Baburi, irin su Burumburu, irin su Jita, Alhassan Ado ya yi abubuwa na ayaba sosai. Musamman yanzu idan ka je wannan Karefa, da mutane suna ta complaining akan gyaran titin Karefa bisa yanayin da aka tsinci kai na rashin kyan hanyar, har ta sa wasu mutanen garin ma in za su fito garin, kafin su fito suna iya fuskantar ƙalubale da wahalar fito. Amma yanzu gashi na alhamdulillah, hanya ta yi kyau, Alhassan Ado ya gyara ta, kuma an ya gina makarantu a guraren sosai. Ga makarantar mata da take kan titin, wallahi azim na baka labari, a yanzu makarantar nan idan ka ganta sai ka ce sabuwa ce. Yanayin irin gyaran da aka kawo ta sanadiyarsa shi ya kawo sa, kuma wallahi tallahi makarantar nan ta dawo kamar sabuwa aka yi ta. Don haka iya wannan abubuwan da nake iya lissafa maka, babu abin da za mu ci da Alhassan sai godiya da fatan Allah Ubangiji ya ba su damar ya zama speaker Najeriya.
Ta hakan shirin Allah ne, karɓar dukan kaddara ko imani ne. Gaba.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kan wannan tambaya. Insha Allah zan yi amfani da wannan dama domin faɗakarwa al'umma ko ƙara sanar da suna, domin na san mutane da yawa sun sani, wasu ba su sani ba sun sani, amma dai wanda ba su sani ba ɗin sai dai in ce kamar ƙalilan ne. Ko kwanakin baya nake tunanin ba a yi wata ɗaya ba, sati 2 zuwa 3, Alhassan Ado ya yi zo ya yi tsari na empowerment wanda aka tallafa maza da mata, kamar harkar babura da keken ɗinkuna da irin harkar tsarin da ya shafi ɓangaren manoma, irin kamar taki da shinkafa da motoci haka ma.
Ya tallafa. Sannan ga police station ɗin Tudun Wada da police station ɗin Doguwa, nan ma ya kawo wannan ci gaban, ya taimake su. Domin ana fuskantar ƙalubale na rashin mota wanda 'yan sanda suke safari da wanda 'yan sanda suke amfani da ita na zirga-zirgar su ta yau da kullum. Yanzu Alhassan Ado ya samar musu da wannan mota. Sannan Doguwa ma haka. So ina kallon wannan abu ne wanda nake kallon sa matsayin ci gaba wanda babu abin da za mu ce musu sai dai mu masa godiya. Sannan magana ta ɓangaren matasa, bari in ɗauko ɓangaren in zo ƙari maka bayani a kai. Alhassan Ado Doguwa, mai girma shugaban masu rinjaye na majalisar Najeriya, daga 2019 nan kawo yanzu, wallahi azim ya taimaki matasa aiki permanent and pensionable federal government. Wallahi azim ban san adadin su ba. Wanda ya taimaka tsakanin Tudun Wada da Doguwa daga kowace mazaɓa, wallahi ya taimaki matasa aiki 100%. Kuma yana kan yi, bai gama ba, kuma yana kan yi har gobe ma muna sa ran zai yi. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa Allah ya saka masa da alheri, ya ba su ikon ci gaba da kawo mana ayyukan alherin ƙananan hukumomin Tudun Wada Doguwa, kuma Allah ya ba su ikon zama shugaban majalisar Najeriya 20.
Bulan fara. To ta yama za a yi miyar da a yi canza.
So alhamdulillah, kusan dai zan ce kiran ma dai ba sai an yi shi ba. Duk da ina kallon 'yan Kwankwasiyyar ma da suke ɗan yin ɗan taurin kai, to yanzu wasu da yawansu suna sha'awar layin namu, tunda suna kallon irin abubuwan alherin da ake kawowa da ci gaba da aka kawo da kuma wasu abubuwan wanda su suke kallon kamar ba haka ba ne. To jagoran nasu, jagoran malalata, I'm sorry to say, jagoran malalata zan ce, sojan kwari, a irin abubuwan da ya kamata a ce yana yi na kyautatawa ko da 'yan jam'iyyarsa ne ya kasa. Domin dama malalaci ne, ko da mun tura shi Abuja, haka za mu je mu tura shi ya zaman banza, ba abin da zai mana. To al'ummar ƙananan hukumomin Tudun Wada Doguwa ba su da sha'awar su ƙara zaɓen wani ɗan siyasa a matsayin mai wakiltar su idan ba Honorable Alhassan Ado Doguwa ba. To don haka mun ci ɗamara kuma muna kan gaɓar mu, muna kan niyyar mu ta 2023, muna nan ba gudu babu ja da baya. 'Yan Kwankwasiyyar ma da suke sha'awar su zo su yi linking da mu, muna kira a gare su su zo. Mu ko da yaushe muna ba ma gudun mutane, muna ƙoƙarin linking da duk wani mutum da yake kallon zai zo a yi wannan tafiya ta arziki da mutunci da shi. Muna maraba da shi.
Wa ƙasarsa duka alkhairi shi. Misalai sun faru.
Duk da dai kusan lokacin zan ce yana mun harara. So hakika a madadina ni Honorable Barhama Musa, babu abin da za mu ce wa Alhassan Ado Doguwa sai godiya da fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, Allah Ubangiji ya raba sa da mahaifiyarsa lafiya, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifinsa ya kai rahama kabarinsa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah Ubangiji ya ba su ikon zama shugaban majalisar Najeriya 2023, albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fata da nake kallon zan yi mai amfani da wannan dama domin isar da wannan sako ga magoya bayan Honorable Alhassan Ado Doguwa da dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar.
Ku gane wane ne shi a ƙasar.
Amma dai haka ne al'umma dama su mutane dama ai even identical twins has an individual differences. A wasu da yawa zaka ga ai dama idan ka zo kai abu dan Allah ko kai aiwatar da abu domin Allah, ko sai su ga kamar ko kuɗi aka baka ko wani abu. Haka tsarin dama siyasa yake. Wallahi azim zama na da nake a nan gurin da kake gani da nasu, na zo ne ba don komai sai dai kawai ainihin abubuwan da Alhassan yake yi, ni abun yana matuƙar burge ni, kuma babu abin da za mu ci da shi sai godiya. Wannan abin shi ne zama sanadiyyar zuwa in zo domin in bayyana alherinsa, kuma ba tare da yawun wani ɗaya daga cikin ma wani wakilansa ko shi ya sani ba. Wallahi wannan magana da nake gaya maka a halin yanzu, wallahi tallahi shi kansa bai san da wannan tsarin ba, magoya bayan sa san da wannan tsarin ba. Ni na zo na yi wannan abun ba don komai sai dan na ƙara tunatar da al'ummar mu domin su ƙara sani, su ƙara waye wane ne Honorable Alhassan Ado Doguwa.